Sallolin farillai guda biyar ne, kamar yadda hadisi ingantacce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Yace khamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad. Salloli guda biyar ne wanda Allah madaukakin sarki ya rubuta su akan bayi. Man ata bihinna, duk wanda ya zo da su wayannan salloli bai tozarta ba, bai rage komai daga ciki ba, to zai kasance a wajen Allah ba abin da zai hana shi shiga aljanna, sai dai in bai mutu ba. Haka kuma duk wanda bai zo da wayannan salloli ba, to gaskiya a lahira babu wanda zai ƙwace shi a wajen Allah. In Allah ya so ya azabtar da shi, in Allah ya so ya gafarta masa. Amma sallah wajibi ne akan mutum. In mutum musulmi bai yi ba kuma zai samu zunubi. Don haka sai a kiyaye. Idan sallah ta yi kyau, to abubuwa sun yi kyau, saboda ita ce farkon abin da za a ma mutum hisabi da shi ranar alkiyama. Wayannan salloli su ne az-zuhur, sallan azhar, wal asr, sallan la'asar, wal maghrib, da sallan maghriba, wal isha, da sallan isha, wal fajr, wato salatu subh, sallan asbaha, sallan alfijir. Wayannan duka wajibi ne akan musulmi ya kiyaye su.